Assalamu alaikum. A ƙasar Burundi fa an je ƙara harbe-harben bindigogi a birnin Bujumbura yayin da 'yan sanda suka tsare da mazauna a gidajensu don hana su zanga-zanga. Bar mu je ƙasar Najeriya, inda ƙungiyar ƙungiyoyin ƙwadago suka kawo ƙarshen yajin aiki da ya jayo rikicin ƙarancin man fetur. In muka leƙa ƙasar Burkina Faso, za mu cewa ƙasar ta faro ƙoƙarin haku gawar tsohon shugaban ƙasar Thomas Sankara a wani juyin mulki da a shekara. A ƙasar Libya fa mayaƙan sa kai na yaƙi da dakarun gwamnati saboda samun iko akan wani yankin kusa ga sansanin sojawa da yake a birnin Tripoli. A ƙarshe, wata makarantar koyarwa da girki a ƙasar Afirka ta Kudu na koyawa matasa da masu sana'a dafuwa samu aiki a cikin masana'antun liyafa. Salamu alaikum, Abdulaziz Adili Toro.